Ni a uban takara don ni ba zan takara. Alhamdulillah, duk masu magana sun yi magana, kuma hakikanin gaskiya ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske shigowa wannan mazaɓa mai albarka ta Rafin Tsaka. Irin yadda matasa da mata da maza suka tarbe mu a wannan babban mazaɓa. Baya ga haka, ciyaman ya gabatar da bayanan shi, kuma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Arewa ya gabatar da bayanan shi. Dama babban dalilin mu na mu ziyarce ku shine mu zo mu ji matsalolin ku. Matsalolin nan mu san hanyoyin da za mu fito mu gyara su, saboda siyasar mu ta tafi bai ɗaya. Hakikanin gaskiya akwai tsare-tsare daban-daban waɗanda jam'iyyar NNPP ta kawo. Sanin kowa ne cewa ya san wanda a jagora ita wannan tafiya, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
So na matasa.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai dattako, baya da wani buri yau a rayuwar shi wanda ta wuce talaka. Abubuwan da za su amfani talaka shi a shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi. Zan ba ku misali. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ke ɗaukar ɗan talaka shi mai sai mai arziki. Kuna gani ko kuna ji a jaridu ko kuna kallo a TV, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki ɗiyan talakawa sama ga kusan mutum 500 da wani abu ya kai su ƙasashen waje. Wasu sun koyi harkar injiniyoyi, wasu sun koyi tuƙin jirgin sama, wasu sun zama manya-manyan mutane a Najeriya.
Ga rabon motoci kyauta.
Wannan ita ce babban manufar Injiniya Rabi'u Musa.
Kai ina kake?
Ni nan ni
Baya ga haka, Muna da ɗan takara na gwamna, shi ma Alhaji Nasiru Wamban Kebbi.
Ka gane shi. Ba ta don Ba ta don Allah.
Muna da ɗan takarar sanata na nan Kebbi ta Arewa, Injiniya Abubakar Sadiq Jakadan Kebbi. Halin Injiniya Abubakar Sadiq Jakadan Kebbi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba su da bambanci. Ko yaushe injiniya abin da ƙoƙarin shi shine ya za a yi talaka ya ci gaba. A rayuwata ban taɓa ganin mutum mai tausayi irin Injiniya Abubakar Sadiq Jakadan Kebbi ba. Bisa ga haka, mutanen wannan gari na Rafin Tsaka, ina kira ga mata da maza da ku ba shi haɗin kai da goyon baya idan lokacin zaɓe ya yi, ku tabbatar da shi a matsayin sanata.
Yadda aka yi. Wagga jam'iyyar da ake ganin kamar ba ta
Jam'iyyar NNPP ba ta zo da cuta ko yaudara ba. Wallahi babu da alama ta cin amana. Na tabbata yanzu lokaci ya riga da za ku ji mabambantan mutane sun zo wurin ku da magunguna iri daban-daban. In kuka dibe mu da a ce zalunci za mu sa, to da ba mamaki kila za ku gani mu sama ga mota 10. Mu talakawa na ƴan uwanku. Mu burin mu talaka.
Shi Kwankwaso ne, duk matahin da ka je ce maka, duk matahin da ka je ce maka In dai yaro ne.
Talaka shiga cikin farin ciki. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi alƙawali na ɗaya, ya ce idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya ce kowace mazaɓa a Najeriya, mazaɓa 744, kowace mazaɓa duk wata zai bata naira miliyan 1.
A ba shi hannu.
Waɗannan naira miliyan 1 ya ce sun ƙunshi abubuwa da za a yi na ci gaban wannan yanki. Misali, idan akwai zaizayar ƙasa, ko akwai hoho wanda ba shi yi, ko akwai makarantar da ta lalace, ko masallacin da aka so a gyara, ko asibiti, za a kawo waɗannan naira miliyan 1 ga hannun shugaba na wannan mazaɓa. Shugaba na wannan mazaɓa zai yi amfani da waɗannan kuɗi wajen raya wannan yanki, saɓanin kowace siyasa da aka ƙirƙiro da ita a Najeriya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce zai kula da ɓangaren ilimi, zai kula da ɓangaren ruwan sha, ya ce zai ba tsaro muhimmanci. Kowa ya san irin yadda sha'anin tsaro ya taɓarɓare a Najeriya. Yau ga mu muna Rafin Tsaka. Idan aka ce magariba ta yi ko isha'i ta yi, kamin mu kai Birnin Kebbi, hannunmu ga gaba. Duk da mun san cewa waɗannan yankuna namu ba mu cikin irin waɗanda tashe-tashe hankula. Amma saboda yanayin ƙasa, dole mutum shi shiga cikin wani yanayi na daban. Ciyaman na mazaɓa na Rafin Tsaka da shugaban mata da sauran dattijawa da ke wannan wurin, muna godiya gare ku. Allah ya saka mu kowa da alheri. Kira na biyu da zan yi shine, akwai tsarin da mun ka bullo da shi na wato agent. Idan muka Ce agent, muna nihin wakilai waɗanda za su zaunawa su hake muna akwatin zaɓe ranar zaɓe. Waɗannan wakilai muna da buƙatar su a kowace runwa da aga wannan gari na Rafin Tsaka. Na ɗaya, misali kamar a ce runwar garkar hakimi, akwai runwar kaɗa kuri'a wannan wurin. To muna da buƙatar sunan mutum ɗaya, biyu, uku. Muna da buƙatar a sa maza biyu, mace guda. Sai a rubuta mana sunan wannan runwa ga wannan takarda. Baya ga haka sai a laka hotunan su guda biyu, kaga su uku kenan. Kaga mun san cewa lallai runwa hakimi muna da mutum uku waɗanda za su kare muna runwanmu. Abu na biyu kuma, wannan aikin aiki ne kowa san al'adar siyasa. Da aka zo aka yi wannan aka kare, mutum ba zai wani aikin ba, dole sai an samu abin da za a ba shi na shan ruwa kuma abin da za a ba shi na sallama. Abin da dai muke fata shine a riƙe mu. Ciyaman, wannan aiki ne ja a gabanka wanda ya zama wajibi, dole sai ka tashi tsaye, ka sake dantse, ka nemi waɗannan mutane mutum uku tare da kuma ba da hotunan su, kuma a sa mutane waɗanda aka jajirtattu, 'yan jam'iyya waɗanda ka iyawa, ba waɗanda.